Ƙasar mu nufina, kiblar mu ina muka dosa. Ina muka dosa, ina muka dosa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Gane Mini Hanya, wadda ke duba kan al'amuran da suka shafi siyasa, tattalin arziki, tsaro da kuma zamantakewar al'umma.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa.
A yau shirin zai duba ne kan irin gangamin shirin shiga yajin aikin da gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC ke yi a lokuta daban-daban, sakamakon buƙatar inganta yanayin aiki, samar da walwala da kuma yin sassauci kan wani matsi ko takura da ma'aikata ke fuskanta. Da dai sauran dalilai da suke bayyana buƙatar gwamnati ta kawo ɗaukin gaggawa saboda gudun taɓarɓarewar al'amura da ka iya kawo naƙasu ko kuma durƙushewarsu baki ɗaya.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa.
Idan dai za a iya tunawa, a ranar 5 da 6 ga watan Satumba ne ƙungiyar kwadagon ta gudanar da yajin aikin gargaɗi. Abin da ke kashedi wajen yin buris ɗin da suka ce gwamnati na yi kan rayuwar ma'aikata da kuma sauran harkokin gudanarwar aikin gwamnati. Lamarin da ya sa Allah tilas mahukuntan suka amince aka kulla wata yarjejeniya tsakanin wakilan ƙungiyoyin da kuma wakilan gwamnatin tarayya, inda ɓangarorin biyu suka cimma matsaya wadda ta kai ga dakatar da tsunduma yajin aikin nan da kwanaki 30 masu zuwa. Dama ƙungiyoyin sun yi shirin shiga yajin aikin ne saboda matsin rayuwa da mafi yawancin 'yan Najeriya ke fuskanta, wadda ya samo asali daga cire tallafin man fetur da wasu sabbin manufofi da gwamnatin shugaba Tinubu ta bijiro da su.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa.
Wasu daga cikin abubuwan da aka cimma sun hada da biyan naira 35,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan, wadda gwamnatin tarayya za ta fara daga watan Satumbar da ya gabata, kafin a samu matsaya kan sabon mafi ƙarancin albashin wadda ake tsammanin za a mayar da shi doka. Sai kuma dakatar da karɓar haraji kan man diesel nan da watanni 6 masu zuwa, da kuma maganar motocin sufuri masu amfani da man CNG da ake sa ran gwamnatin za ta ɗabbaka nan ba da daɗewa ba, ƙari da batun biyan bashin albashin malaman jami'o'i, sa'annan kuma da biyan tallafin naira 25,000 na tsawon watanni 3 ga magidanta miliyan 15 wadda za a fara daga wannan wata na Oktoba. Kazalika gwamnatin za ta sanya hannu kan lamarin takin zamani domin sauƙaƙa samunsa ga manoma a faɗin ƙasar nan. Waɗannan na daga cikin wasu abubuwan da aka cimma wadda hakan ya kai ga fasa tafiya yajin aikin nan da kwanaki 30.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa.
Dukkanin wannan yarjejeniya da matsaya da aka cimma dai tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyoyin kwadago, wasu na ganin cewa ba wani tasiri zai yi ba ta fuskar jin daɗin ma'aikata da sauran al'ummar Najeriya. Kasancewar an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa, in ji Malam Bahaushe, ma'ana an daɗe ana ƙulla irin wani alkawari ba tare da ya haifar da wani ɗa mai ido ba. Kamar yadda al'umma ke zargin ƙungiyar kwadagon da sanya buƙatar kansu a gaba maimakon ta ma'aikata da sauran jama'a. Lamarin da ke sanya al'umma gaza yi musu wani kyakkyawan zato a lokacin da suka shelanta tafiya yajin aikin.
Ina muka dosa, ina muka dosa.
Haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa.
A nan jihar Jigawa dai an sha jiyo sabuwar gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin Malam Umar Namadi na shan alwashin yi duk mai yiwuwa ta fuskar inganta rayuwar ma'aikatan jihar ta kowanne fanni, wadda hakan ce hanya kaɗai da za ta sa kowace gwamnati ta samu nasara kan ayyukan da ta ƙuduri aiwatarwa. Alhaji Muhammad K daga Ceri shine shugaban ma'aikatan jihar Jigawa. Mun kuma yi iyakar ƙoƙarinmu domin ya ba mu dama mu tattauna da shi kan irin shirin da gwamnatin Jigawan ke yi wajen inganta rayuwar ma'aikata, amma mu bai cimma ruwa ba sakamakon uzurin da ya bayar na hidindimu da ayyuka da suka yi mar yawa. Sai dai a wani jawabi da mai gayya mai aiki gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya yi a lokacin bikin cikarsa kwanaki 100 akan gadon mulkin jihar, ya yi alwashin ɗauka tare da farfado da martabar aiki da ma'aikatan jihar. Gwamnan ya kuma ce tuni suka gama shirin ɗaukar matakai na biyan haƙoƙin ma'aikata da ba su horo da sauran wasu abubuwan da suka wajaba ga duk wata gwamnati mai ƙudurin samar da ci gaba.
Civil service is the bedrock. Whatever policy we will do here.
Aikin gwamnati shine ƙashin bayan kowace gwamnati. Duk wasu manufofi da za mu bijiro da su, wajibi ne ma'aikatan gwamnati su yi aiki da su. A saboda haka za mu ci gaba da biyan albashi a kan lokaci da sauran haƙoƙin ma'aikata.
We have instructed the head of service to look at the position of our MDI.
Zalika mun umarci shugaban ma'aikata na jiha ya duba yanayin da cibiyar horar da ma'aikata ta jiha ke ciki, ta yadda za ta mayar da hankali kan ginshikin abin da ya sa aka kafa ta na horar da ma'aikata. Mun fito da tsarin duba jadawalin biyan albashin ma'aikata da nufin sanin hakikanin yawan ma'aikatan da ake da su, lamarin da zai bayar da dama a ɗauki sabbin ma'aikata a ɓangaren ilimi da kuma lafiya.
And that will allow us to employ more staff into the teaching line and into the health sector.
Haka kuma Namadi ya yi alkawarin ɗaukan kwararan matakan ba sani ba sabo kan duk wani ma'aikaci da aka samu da laifin aikata wata badakala.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa.
Comrade Abubakar Yushau guda ne cikin mambobin ƙungiyar kwadago kuma mataimakin sakataren ƙungiyar na jihar Jigawa. Mun kuma zanta da shi inda ya mana bayani kan dalilan da suka sanya su yunkurin tsunduma yajin aikin a wancan lokaci.
Babban abin da ya sa aka kira yajin aiki shine janye tallafi da aka yi akan mai, wanda ya jawo hauhawar farashi, ya jefa 'yan ƙasa cikin wani hali ba tare da gwamnati ta fito da wani tsari da daman an san aka janye dole za a sha wahala. To abin da muka so shine kafin a janye ya zama an yi planning, an fito da wasu matakai da za su sauwaƙa wa mutane wahalar da an san za su shiga. To abin takaici sai aka janye tallafin ba tare da an yi wani tsari ba, wanda ya jefa 'yan ƙasa cikin wani hali wanda kowa ya sani Najeriya bai taɓa shan wahala kamar inda ake sha yanzu ba. To wannan yasa ƙungiyar ƙwadago ta nemi zauna da gwamnati domin a fito da tsari wanda ma'aikata da kuma sauran 'yan ƙasa za su amfani da shi. Amma gwamnati sai ta ƙi ɗaukan abin da muhimmanci. In an shirya za a zauna sai su ƙi zuwa, in an nemi wani response babu dai abu wanda yake za mu riƙe shi a ce akwai tsari yana zuwa. To wannan shi yasa dole aka tafi warning strike, banda bayan sati 2 kuma aka tafi aka shirya tafiya shi wannan strike mai gaba ɗaya. Nemi a fito da tsarurruka wanda za su sauƙaƙa raɗaɗin janye man, kamar ƙarin albashi, kamar tallafawa marasa ƙarfi, kamar rage haraji ko janye shi akan waɗansu services da federal government take bayarwa. So wayannan su ne abubuwa da aka nema, suna daga ciki, da kuma biyan kuɗin malaman jami'a wanda ba a biya ba na wata 8 da sauransu.
Har ila yau mun kuma tambaye shi kan musabbabin abin da ya sa suka janye yajin aikin. Shin ko gwamnati ta biya musu waɗancan bukatu da suka nema? La'akari da cewa wasu na zargin ƙungiyar da zama 'yar amshin shata, saboda yadda suke gaza yin katabus da zarar sun kulle ƙofa da jami'an gwamnatin ƙasar nan.
An janye yajin aikin ne saboda kamar yadda na gaya ma, da gwamnatin ta ki a zauna. To amma sai ana yi gobe za ta tafi yajin aikin, sai suka kira aka zauna, suka yi wasu alƙawarurruka Wanda a take ma shugaban ƙasa ya alkawarin biyan 35,000 ga duka ma'aikatan federal government. Aka yi kuma kira ga gwamnatin jihohi su ma su biya nasu. Sannan aka kafa kwamiti, aka ce za a kafa kwamiti wanda zai duba tsarin sabon albashi da za a ba ma'aikata. Shi wancan 35,000 za a ci gaba da biyan ta har sanda sabon albashi ya fito. Da kuma janye haraji ga kan harkar diesel. Sannan aka ce za a fito da wasu hanyoyi na transportation, za a kawo wasu buses da suke amfani da CNG, wato wani gas ne wanda shi bai kai petroleum nauyi ba kuma bai kai shi tsada ba. Sannan aka ce za a samar da na'urori wanda su ma shi wannan compressed natural gas motoci da babura za su rinka amfani da shi. To kaga an samu sauƙi. To sun yi alkawari za su samar da su. To akan haka ƙungiyar kwadago ta ce to an ba ku kwana 30 ku aiwatar da waɗannan abubuwan da kuka ce za ku aiwatar. Bayan kwana 30 ɗin nan za a tafi yajin aiki ba tare da notice ba idan muka ga ba a fara aiwatarwa ba. Ba lallai sai an aiwatar da 100% implementation na duka ba, amma muka ga an fara saka ɗan ba na aiwatar da waɗannan abubuwa, kamar shi kwamiti aka kafa shi, kamar 35,000 aka fara biya, kamar wannan motoci aka fara kawo su, haraji na diesel aka janye da sauransu. So idan aka yi waɗannan abubuwa to za a yi ba za a tafi yajin aiki ba, za mu zuba ido mu ga an yi implementing har zuwa ƙarshe. Amma idan muka gaba mu gamsu da yadda gwamnati ta ɗauki abin ba har bayan kwana 30, to wannan yajin aiki daman ba fasa shi aka yi ba, ɗaga shi aka yi. Saboda haka za a ci gaba insha Allah. A fatan mu shine duka za su biya, saboda shi yasa aka ce Governors Forum da National Economic Council su shiga cikin maganar. Ita federal government ta san kuɗin da take samu ƙari tun da ta janye tallafi, so ya kamata a ce akwai formula da ake ba jihohi su ma wannan ƙarin. So kaga kenan in dai gwamnati za su samu ƙari, to kamata yi su ma kowace jiha ta dubi talakawanta, ta dubi ma'aikatanta, ta aiwatar da wannan tsari.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa.
Su ma masana tattalin arziki irin su Dr. Bello Abba na Jami'ar Tarayya da ke Dutse cewa yayi ba wani tasiri ƙarin albashin zai yi wa ma'aikatan ba, musamman ma ga batun fannin bunƙasa tattalin arzikinsu ko kuma sama musu sauƙi kan tsananin tsadar rayuwar da ake fuskanta. Saboda hangen masanan ba wai suna kallon tsuran tsagwaron albashin ba ne kawai, ciki har da duba darajar kuɗin ƙasa ta Najeriya da kuma yadda zai iya biyan buƙatun al'umma.
Ta ɓangaren tattalin arziki ba koyaushe ba yawan albashin muke kallo ba, muna kallon ƙarfin naira ne, darajar naira. In ka ɗau albashin ka shiga kasuwa, kaya adadin kayan da albashin zai saya ma na amfani mu shi muke kallo. Don haka ba gundarin albashi ya dame mu ba, illa darajar naira. To a yayin da ake fuskantar hauhawar farashi na kayan masarufi suna ninkawa a Najeriya, in ka ɗauka tun daga 2015 zuwa yanzu, wani abin ya ninka ya kai sau biyar ko sau shida. To don haka za ka ga cewar darajar kuɗi ko albashi da ake karɓa ya rage matuƙa. Yanzu 10,000 a shekara 10 da ta wuce ta fi 50,000 yanzu. Don haka don an ƙara ma albashi yanzu, an ƙara ma 30,000 ko dubu wani abu makamancin haka. To in ka duba ninkawar da farashin kaya ya yi, to ya fi ƙarfin wannan ƙarin albashin da aka yi. Don haka ba tasirin da wannan in ma kamar yadda ka ce du ƙudure-ƙudurensu in ma gwamnati ta yadda ta aiwatar da su, ba wani canji zai yi na ba zai yi wani tasiri na a zo a gani a rayuwar ma'aikaci a Najeriya ba. Dan shekara 10 da ta wuce misali buhun shinkafa dubu bai fi 7,000 zuwa 8,000 ba. So kaga mai ɗaukan 10,000 zai iya zuwa ya ɗauko buhun shinkafa ɗaya lokacin da aka yi albashi. Amma yanzu ko 50,000 ake baka albashi, to buhun shinkafa ya dawo 50,000. Don haka a wancan lokacin za ka ga za ka sayi abinci kuma ka samu rara, amma yanzu abincin ma ba za ka iya saya ba. To don haka ban ga wani tasiri mai ƙarfi da wannan ƙudurin ko kuma abin ƙungiyar Labour suke nema ba, ba zai yi wani tasiri a rayuwarsu, canja rayuwarsu matuƙa ba. Saboda hauhawar farashin da kuma karyewar darajar naira da a kasuwar duniya ya sa kaya sun yi matuƙar tsada, don haka ba zai yi wani tasiri ba.
Kana ya kuma yi ƙarin bayani kan makomar sauran al'ummar Najeriya game da tsadar kayayyakin amfanin yau da kullum.
To su kuma wanda ba sa albashi, su kuma ana zaton cewa kuɗin da za a ƙara Shine wa ma'aikata, shine za su ɗauka su shiga kasuwa da shi, wani ya kira kafinta, wani ya kira birkila a zo a masa aiki. To shine wanda kuma kuɗin zai zagaya wa sauran al'umma da ba ma'aikata ba, musamman waɗanda suke da sana'ar hannu ko kuma suke kasuwanci, su ma su ci riba, su ma rayuwarsu ta inganta. To tunda kayan gaba ɗaya kasuwa ɗaya ake zuwa, da wanda suke aiki da wanda ba sa aiki, duk kasuwa ɗaya ake zuwa, kuma kaya sun yi tsada. To don haka kaga bana tsammani ko da an aiwatar da wannan ƙudure-ƙuduren zai wani tasiri mai ƙarfi a rayuwar ɗan Najeriya.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa.
Daga ɓangaren ma'aikatan na gwamnati kuwa sun ce su fa ba su ga wani ƙoƙari da waɗancan haɗakar ƙungiyoyi ke yi ba, domin kuwa magana ɗaya ce kullum jiya yau, kawai suna yi ne domin biyan buƙatar kansu ba wai ta ma'aikatan ba.
Abin da za mu ce a wannan al'amari a wannan ƙasa tamu Najeriya, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda mu dai wannan hukuma ta kwadago, magana ta Allah, ba dan talaka take yi ba. Abin da yasa na faɗi haka, za ka ga an fitar da sanarwar cewa za a yi yajin aiki, amma sai ka ji an ce nan da kwana 2, 3, ko da daddare dare sai ka ji an ce an janye. To wannan janyewa da ake yi to fa dan karan kansu ne, domin dama yajin aikin da suka kirkira domin biyan buƙatar kansu ne, domin a gyara musu aljihunsu. In ba daban haka ba, ai za su ba da haɗin kai a shiga yajin aikin a tsundumu sosai. To amma ba sa ba da damar yin haka. Sakamakon mu abin da muka fuskanta, talakawa kawai dai suna yin abin su ne dan karan kansu. In an cika musu aljihu sai su janye, daga zarar sun ji aljihunsu ya yi ƙasa sai su kirkiro da wata abin nan su ce za a shiga yajin aiki. Daga an sake shiga an je an yi kuskus, an sake abin nan, sai ka ji an ce ai an janye. Sai dai mu ce mu dai talaka kawai abin da ya kamata mu yi, mu koma ga Allah.
Magana ta gaskiya, Labour da duk wannan ihu da waye da suke yi ba wai don ma'aikata suke yi ba ko kuma don talaka, suna yi ne don su karan kansu, don bukatunsu. Abin da yasa kaga na farko ka kwanan an yi issue na mai, aka yi za a tafi yajin aiki, ba a tafi yajin aiki ba kuma ga man dai ba wani abu da aka yi. In dan talakawa suke, ya kamata a ce sun janye, kuma mun ga dalilin da ya suka janye din. Kamar haka sun janye, ba a rage kuɗin man ba, ƙoƙari ma ake a ƙara, kuma sun janye sun yi hiru saboda buƙatar su ta biya. Har yanzu sun zo kwanan nan sun ce za ta fi yajin aiki saboda matsaloli na rayuwa da wahalar rayuwa da waye waye, amma a ƙarshe sun ce sun janye. Kuma da suka janye ne, kaga yanzu talakawa dai ba wani abu da aka ce yau ga ya sauka a ƙar, ko kuma a ba wani abu da wani ma'aikaci zai gani cewar ai saboda an janye wannan yajin aiki rayuwa za ta canza, ko kuma an samu wata matsaya ko wani abu, babu. Kuma yanzu magana ta gaskiya, a Najeriya ma'aikaci yanzu halin da ma'aikaci ke ciki, komai matsayinsa a ƙasar nan iya cikin wani ne. In dai ba wani gu ka samu da kai ga zaka je ka ɗibi kuɗi ba naka ba ko wani abu, to gaskiya an dai ma'aikaci ne salarin zaka tsaya a hi, to kana cikin matsala. Kowa ya dai ba zai fito ya ma, amma dai matsala ana cikin ta. Amma abu ne a gidanka kana da budget na zaka kai kamar ₦30,000, yanzu an zo ka kai 60,000, kuma 30 ɗin ma da ake baka ba baka ita ba, kaga ai akwai matsala. Sannan ita ma gwamnati kuma addu'ar mu kullum shine Allah sa ta hankalin ta ya juyo ta kalli yanayin da ƙasar take ciki da al'ummar ƙasar suke ciki ta sassauta abubuwan. Wannan ne fatan mu.
Abin da suka nema wata an biya musu, kawai aka muka ɗauka. A yanzu dai kaga dai ba abin da aka yi, mu dai kuma bar komai ga Ubangiji subhanahu wataala. Talaka dai kullum burinsa dai ya samu rufin asiri, abin da zai ci. To amma tunda su kuma su ne wakilan jama'a a matsayin su na kungiyoyi, kuma sun tattara bukatun jama'a sun tura wa gwamnati, in gwamnati bata biya ba za su je yajin aiki. To gashi kuma yanzu sun ce an janye yajin aiki, watakila a zaton musu an biya musu bukatun nasu, sai mu zuba ido mu gani. To ai bukatun kala kala ne, watakila akwai bukatu nasu personal. Ita Labour ƙungiya ce ta ma'aikata, kuma tana fafutuka ne wajen samo wa ma'aikata haƙƙi. Kuma na tabbatar zaman da suke tsakanin Labour da gwamnati, akwai abubuwan da gwamnati za ta gaya wa Labour akan cewar in aka za a biya muku kaza, to muna musu kyakkyawan zaton abin da suka nema an biya musu, ko kuma musu alƙawari za a biya musu, kuma sun ce wata ɗaya.
Da yadda za a yi ma'aikacin federal ba lallai ba ne treatment ɗaya zama iri ɗaya da na jiha. Haka wata ko ga local government, amma ba mamaki na local government zai iya zama da na jiha iri. To har yanzu dai muna sauraron ku.
Sun kuma ƙara da bayyana irin matakan da ya kamata a ce ƙungiyar ta ɗauka, waɗanda za su tabbatar wa al'umma cewa da gaske take yi, ba haɗin baki ko kuma yin rufa-rufa ga 'yan Najeriya.
Akwai abubuwa da yawa na rashin wayar da kan mutane. Ya kamata duk abin da za ta yi ta riƙa wayar da kan mutane, ba iya national body ɗinta ba, reshinanta na ƙananan hukumomi da na jihohi, a ce suna wayar da kan ma'aikata da sauran mutane akan gafa halin da take ciki, ga abin da take ciki, ga abin da take yi, ga matakin da take ɗauka, ga yadda suka tsaya da gwamnati. Ina tunanin wannan zai taimaka wajen mutane su yi musu kyakkyawar fahimta.
Ni abin da nake gani na farko dai, me ne ya kawo wannan tsadar rayuwar ma? Da farko shi ya janye tallafin man fetur ɗin nan. Inda a ce da gaske suke yi, ya kamata su ba shugaban kasa shawara kuma su ɗauki mataki cewa lallai a dawo da tallafin man fetur ɗin nan, ko da ba dindindin ba, a ce a dawo da shi na wucin gadi kafin a gama gyaran matatun man fetur ɗin Najeriya. Amma ba su ce za a ƙara ma ma'aikata kuɗin albashi. To in ka ɗauki ma 'yan Najeriya nawa ne suke albashin? Talaka sun fi yawa wanda ba ma sa aikin gwamnatin ma. To su kuma ya za a yi da su kenan? Amma inda za a janye wannan, a dawo da tallafin nan ko da na wucin gadi ne, abubuwa su dawo su daidaita, rayuwa ta yi sauƙi, a ci gaba da gyara matatun man fetur ɗin Najeriya, mai yawa kasance mu muna iya tace wanda za mu iya ba 'yan ƙasan mu su sha. To wannan ina ga gaskiya inda a ce wannan suka ɗauka, to ina ga talaka zai iya yadda cewa eh, lalle da gaske suke yi.
Sati 2 zuwa kwana 10 da ya wuce sun zauna sun hana 'yan jaridu shiga wurin. To shin wannan abin ya nuna cewar kawa suna tare da gwamnati ne? To kamata idan za su irin wannan mitin a buɗe ta a faifai ɗan Najeriya fahimci cewar da gaske suke yi. Amma sun je sun yi mitin sun ce wai kawai a jira sakamako zai biyo baya. Da ga wannan ayyana cewar kawai a ƙarshen gwamnati suke.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa.
Abin jira a gani dai shine cikar wa'adin waɗancan kwanaki 30 da ƙungiyar kwadagon ta baiwa gwamnatin tarayyar kan alƙawuran da ta ɗauka. Sannan kuma mu shaida matakin da ƙungiyar za ta ɗauka idan gwamnatin ta gaza cika waɗancan alƙawura, wadda shine zai tabbatar da gaskiyar irin zargin da ake wa gamayyar haɗakar ƙungiyoyin na kwadago.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa.
Masu sauraro, a nan za mu dakata a cikin wannan shiri na Gane Mini Hanya, sai kuma idan Allah ya kai mu mako na gaba za mu sake kawo muku wani sabon shirin. A madadin dukkanin abokan aiki da shugaban sashen shirye-shirye Aminu Umar Shuwajo, Shamsuddin Abdullahi da na gabatar ke muku fatan alkhairi daga nan gidan Rediyon Freedom, muryar jama'a.
Waiwaye, waiwaye, siyasar ƙasar mu nufina, kiblar mu ina muka dosa. Ina muka dosa, ina muka dosa.